Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi kashi na 28. An ce sabo ake wa kuka ba mutuwa ba. Duk da auren da ta yi, ɗaukacin al'ummar gidan kaf sun saba da Nanne. Dan ita ɗin mai tsokana ce da kwaramniya. Ko mutum bai shiga shirginta ba, dole ne za ta nemi abin da zai haɗo ka da ita, wanda daga baya za a zo ana dariyarsa. A tasilamin da ba shiri suke ba sun sha kuka da idanunsa akan rashinta. Saboda haka dole alhini ya shafi wani ɓangare na walwalar gidan. Da hakan kuma Imran ya shirya tsaf ya ɗauki hanyarsa ta zuwa Muzaffar. Bayan shekara 10. Yamma ce, amma gari ya yi duhu sosai, alamun baƙin hadarin da ke manne a sama na iya narkewa ya sako a kowane lokaci. Imran ya buɗe ƙofar cikin ɗakin da saurinsa ya fito, da na ta biyo bayansa da gudu ta cikin kwaridan da ya kawo su main falo ɗin gidan. Tana sanye ne da wata 'yar ƙaramar vest kalar ja da kuma ɗan blue ɗin short wanda bai kai gwiwarta ba. Hannunta riƙe da wani ɗan ƙaramin tawul, yayin da Imran ke sanye da dogon wando da singlet kawai, lallausan gashinsa na ɗagar da ruwa. "Ayuni, don Allah mana, so ɗaya," ta faɗa tana turo ɗan bakinta alamun shagwaɓa. Ɗaya daga cikin manyan abin da Imran baya so shine a goge masa gashi idan ya wanke shi. Ita kuma tunda ta fahimci hakan shi kenan ta samu hanyar tsokanarsa. "Don girman Allah ki yi haƙuri, wallahi ba daɗi ne." "Don girman Allah ne ma ka bar ni in yi, so ɗaya kawai," ta faɗa tana ƙoƙarin zagayawa ta bayan kujerar da yake tsaye. Aiko yana fahimta haka ya fara matsawa shi ma. "To ki je ki ɗauko hand dryer, amma ba da wannan ba." "Saboda me?" Ta ɗage girarta ɗaya. "Towel ɗin nan fa yana da laushi, za ka ji kamar massage nake maka." "A'a Nuri, ki yi haƙuri don Allah." Ta matse kafaɗa ta ɗaya. "Allah ba zan haƙura ba." Da haka ta falla da gudu ta nufe shi. Suka shiga zagaye kujerun falon da gudu tana ta ƙyalƙyala dariya, shi kuma yana ta roƙonta, don har ga Allah baya so. A haka ya tuntuɓe da wayar extension ya faɗi ƙasa. Ai kuwa ta danne shi, ta shiga murza tawul ɗin a cikin gashinsa. Da kyar ya iya cafke hannayenta ya wullar da tawul ɗin. "Ba kya jin magana, sweet little Dickens," ya faɗa yana ware tafkar gashin kanta ita ma. Da dinga dariya sanda yake hargitsa shi da hannayensa, har sai da ta faɗa kan ƙirjinsa tana faɗin "I'm sorry." Muryarta mai sanyi ta ratsa dukkanin jijiyoyin jikinsa. It was so real da ya ji ko kaɗan baya son ya buɗe idanunsa ya koma wannan zahirin da babu murya. "Nuri." Ya kira sunanta a hankali. Ta ɗago ta ƙifta chocolate idanuwanta masu ɗauke da ƙwalla a hankali. A slow ta yadda yana iya ganin yadda dogayen gashin idanuwanta suka haɗe da na ƙasa kafin suka buɗe. Gashinta a hargitse kan kafaɗinta, wani ma ya zubo a kan fuskarta, yadda dai yake son ya gan shi, yadda ya kewarsa. "Na yi kewarki, kullum ina kewarki." Muryarsa ta raɗa mata a hankali, sannan ya ƙara da "like crazy." Sai ta yi wani guntun murmushi da ya ƙara fito da yawan ƙwallar idanunta, sannan a hankali ta ware hannunsa ɗaya da yake riƙe da ita. Ta ɗago shi sama, sannan ta lankwasa yatsunta a tsakanin nasa. Ta juya kanta da wani irin slow motion, ta kalli hannayen nasa sanda shi ma ya lankwasar da nasa yatsun a cikin nata, amma bai bar kallon fuskarta ba. "Ni ma na yi kewarka, Ayuni." Lallausan muryarta ta fito kamar raɗa. Imran ya kalli yadda ƙwallar ke gangarowa gefen fuskarta a hankali, tana shigewa cikin sassalƙar gashin kanta. Ya ji zai iya nutsewa a cikinsu, ya manta da duk wata damuwarsa. Ring, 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 ring. Ƙarar wayar da ke ajiye a gefensa ta farkar da shi zahirin da yake gujewa. Ya kalli inda yake. Kan sallayan nan ne dai, a gefen gado inda ya yi nafila bayan tafiyar Hisham makaranta. Ya dafe kansa cikin takaici sanda idanunsa suka koma suka limshe. Zuciyarsa ta dagule ta hasala, kamar yadda hakan ke faruwa duk ranar da ya mafarkin Sa'ada ya farka. Wayar da ta katse a gefensa ta sake ɗaukar wani ringtone ɗin. Ya zamo da hannuwansa ya shafa kwantaccen sajensa, sannan ya miƙa hannu ya ɗauke ta. "Hello, Mr. Siddiq?" Muryar Baturiyar daga ɗaya gefen wayar ta ambata. "Yes," ya amsa cikin husky voice ɗinsa. "There is emergency about your son. We need to see you at the school now. Muna neman ka da gaggawa akan matsalar da ta shafi ɗanka." "Ok?" Hankalinsa a kwance ya amsa sannan ya kashe wayar. Saboda hakan ba wai wani bakon abu ba ne a wajensa. In dai matsala ce akan Hisham, ya san yanzu suka fara. Dan makarantar da ya cire shi bayan dawowarsa daga Madina. Daga shi har malamar tasa sun riga sun saba da irin wannan wayar. Tana ɗauka za ta ce "the usual." Shi kuma ya shirya ya tafi ofis ɗin guidance and counseling. Ya yi shiru yana jin dukkanin ƙorafinsu. Dan sun gama ya ba su haƙuri, sannan ya ɗauko shi su taho. A hanya shi ma ya buɗe wa Hisham nashi babin faɗa. Daga ƙarshe kuma ya koma nasiha da dukkaninsu suka haddace ta. Wannan shine kusan rabin yadda suke tafiyar da rayuwarsu a wani ɗan ƙaramin gari.
mai suna Bottesford, wanda ke ƙarƙashin birnin Nottingham a ƙasar Ingila. A zamansu na Madina ne suka fuskanci ƙalubale kala-kala, saboda da gaske su suke hukunta Hisham duk ranar da ya abin da ba daidai ba. Wanda hakan ya daɗa janyo bayyanar abubuwan mamakinsa, saboda duk lokacin da ransa ya ɓaci ko ya fushi, baya iya yin controlling ɗin kansa. Dalilin da ya sa har suka tafi da shi babbar headquarter ɗin da ake hukunta masu laifi don yin bincike akan genesis ɗinsa. Saboda bayan sun ɗebe extraordinary possibilities ɗinsa, abubuwan da yake yi gaba ɗaya sun wuce irin abin da yara masu shekarunsa kan yi. Wannan dalilin ya sa ba shiri Imran ya tattaro suka dawo Ingila, da niyyar zai yi dedicating rayuwarsa wajen canza ƙasashe da kuma garuruwa, har zuwa lokacin da Hisham zai yi hankali ya riƙa ɓoye duk wata baiwa tasa. Ya yi wa kansa wannan alƙawarin, kamar yadda ya wa Sa'ada alƙawarin zai kula da shi har tsawon rayuwarsa. Ya tuno rayuwar da ya tsawon shekaru 3 a hannun Bama tana kula da shi kafin ya dawo hannunsa. Rayuwar da ya a cikin garin Katsina, kuma a cikin gidansu Sa'ada. Rayuwar da ta sanya tsananin shakuwa tsakaninsa da al'ummar gidan, ya zama kamar ma ya maye musu gurbin mahaifiyarsa ne. Rayuwar da Bama bata taɓa barinsa ya bayyana wani abu daban nasa ba, har ya gama zamansa tare da su. Bata taɓa bari ya bada wata kafar da za ta kai su ga sanin ainihin waye shi ba. Abin da har yau har gobe ya kasa sanin da irin abin da zai gode mata, in ban da tarin addu'a da yake binta da shi a kullum. A hankali ya miƙe ninki sallayar, sannan ya shiga toilet ya yi wanka sosai. Bayan ya fito ya shirya cikin wata jaket mai kama da jallabiya da ta wuce gwiwarsa da kuma wandon jeans. Ya taje gashinsa, sannan ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita. Har ya kai waje ya tuna da wani abu, ya dawo shiga kicin ya ɗauko robar lemo mai sanyi guda biyu, sannan ya kulle gidan. Mr. Sadiq, I don't know how to explain this, but look at this and tell me, how in the world can a 10-year-old do this? Ban san ta ya zan maka bayanin abin da ya faru ba, amma ina so ka kalla sosai, ka gaya min ta yadda yaro ɗan shekaru 10 zai iya yin haka. Mrs. Judy, Malaysian British principal ɗin makarantar Hisham, ta faɗa, tana kallon Imran da ke zaune akan kujerar da ke tsallaken teburinta. Imran ya cije leɓensa na ƙasa, yana kallon zungureriyar jelar kitson da ke ajiye a gabansa. A gefensa na hagu kuma, wani ba Indiya ne riƙe da hannun ‘yarsa, wadda ta sha filasta a gefen gashinta kusa da irin kitson da yake kallo a gabansa. Daga ɗaya gefensa kuma malamin ajin su Hisham ne da wasu malamai biyu suna zaune suna jiran amsarsa. Sannan Hisham ɗin kansa a tsaye daga gefe. Wani kyakkyawan yaro mai kama da siffar mahaifinsa sak, idan ka ɗauke farin fatarsa da kuma waɗannan manyan cakulat idanuwan irin nan na sak. Ya cije leɓensa na ƙasa shi ma, kamar yadda mahaifin nasa yi. Sannan yana tsaye da wata takama da isa, irin wadda ta wuce na yaro mai shekarunsa. Yana sanye da wandon jeans da kuma jar t-shirt, sai top mai haɗe da hood, wadda ya ja hula ya rufe gashin kansa, wadda take kar na jinsin jar fata. Amma duk da haka ya fito daga gaba, perfectly styled da shi. Girman jiki irin na yanayin abincinsu da weather ɗin can, yasa zaka ce ya kai shekaru 15. Tun shigowarsa cikin ofis ɗin, manyan idanun nasa na kallon ƙasa ne kawai. Ya zura hannayensa a cikin aljihun wando, ya haɗe girar sama da ta ƙasa, yadda wani zai rantse ba a kansa ake magana ba. Yana jira ne a gama ya faɗi abin da ya kawo shi daban. Cikin lallausan turancin nan nasa Imran ya buɗe baki ce, "Ni kaina ban san me zan ce muku ba, principal. Ban san ta yaya yaro irin Hisham zai aikata hakan ba. Saboda haka sai dai mu danganta al'amarin da tsautsayi kawai. Ina mai ba su haƙuri da kuma fatan za su yafe masa. Sannan a gaya min taron nawa hakan ya kama. Zan biya yanzun nan." Duk yadda principal ɗin da mahaifin yarinyar suka kai ga jin haushin Hisham, babu yadda suka iya, haka suka haƙura. Aka faɗa Imran tare cire gashin, ya fito da katinsa nan take ya biya, yana ƙara ba su haƙuri. Da haka ya bar ofis ɗin, Hisham na bin bayansa, ba tare da ko ya kalli inda malaman ke binsa da kallo ba. How many times do we have to talk about this, Ray? I told you he's a single father. Sau nawa zan yi magana nan ne wai, Ray? Na gaya miki ba shi da aure. I know, I knew, but I just can't control myself every time he came into the view. And he's an African, you said? Oh my God, I swear African never looked beautiful and handsome and dashing and Na sani, na sani, amma ba na iya riƙe kaina ne a duk sanda na gan shi. Kin ce daga Afirka yake ko? Na rantse Afirka bata taɓa min kyau irin haka ba. Da sheƙi, da kyau, da Hello, Ri. He's not Africa. He's from Africa. And you better be careful. He's Emily's crush as well. Kin gari, ba fa shine African ba, ƙasar ce. Kuma ya kamata ki hankali, don Emily ma tana son shi. Imran ya tura babbar ƙofar fita daga makarantar ya fita.
Ya riga ya saba da jin irin waɗannan hirarrakin daga wajen mata a kusan duk inda ya taka a cikin ƙasar Turawa. Ƙasa irin wadda kunya ta yi ƙaranci a cikinta. Ire-iren abubuwan da ke sawa ya ji kewar arewacin Najeriya ta kama shi kenan. Wajen da yake cike fal da tarin al'adun Hausa Fulani masu tsananin kyau da burgewa, sannan abin alfahari ga duk wanda ya kasance a cikinsu. Amma ba yadda zai yi ne. Ya riga yi wa Sa'ada alkawarin kula da Hisham tsawon rayuwarsa, kuma alkawarin ya haɗa har da bashi kulawa ta gari da kuma ɗora shi akan hanyar da za ta fi karkata ga rayuwar bil'adama. Shi yasa yake bin makarantun Turawa da na Larabawa waɗanda suka fi Najeriya wajen ba da ingantaccen ilimin boko da kuma na addini. Don duk wani abu da zai ba wa Hisham a duniyan nan sai ya tabbatar mafi kyau ne. Ya sa wa haɗaɗɗiyar motar sakirar Benz mukulli, suka juya suka fita daga harabar makarantar suka cilla kan titi. Hasken ranar da ya tar a lokacin ya haska kyawawan fuskokinsu duk biyu, wanda bambancinsu ya kasance abu biyu. Na farko, fuskar Imran cike take da kwantaccen saje da gashin baki, wanda a yanzu suka ƙara yawa fiye da lokutan baya. Yayin da na Hisham yake siɗik, in banda lallausan gashi kaɗan da ya fito har zuwa wajen haɓarsa. Alamun nan gaba shi ma sajen ba zai masa wahala ba. Sai kuma bambancin yarinta da ta alamun matashi ɗan shekaru 38. Imran ya janyo wani baƙin space ya saka saboda hasken ranar da ya masa yawa. Sai ya ƙara wani kyau kamar yana shirin gabatarwa da kamfanin space ɗin talla ne. Ya ɗago robar lemon nan guda biyu da har yanzu suke ɗigar sanyi, ya miƙa Hisham ɗaya. "Ina jin ka," ya faɗa ba tare da ya ɗauke idanunsa daga titi ba. "Daddy, cewa fa wai tana sona." Sai da Imran ya ƙware da lemon da ya sha kafin ya rage gudun motar ya juya ya kalle shi. "What?" Hisham ya ɗaga kafaɗinsa shi ma ba tare da ya kalle shi ba. "Ai ba ita kaɗai ba ce, ita nata abin ne yawa shi ne ba na haushi. Tana ta zuwa wajena. Wallahi da an bar ni sai na cire gaba ɗaya gashin kanta." Imran ya buga kansa da jikin kujerar sannan ya tura hannunsa a cikin gashin kansa. "Hisham, for goodness sake, shekarar ka fa 10 kana grade 4. Me mamanka za ta ce idan ta ji haka?" Ya riga ya saba masa. Suna maganar Nana ne a kullum kamar za su koma gida su same ta. Dan ya yarda idan ba da Hisham ɗin ba babu wanda zai hirarta da shi. Kuma shi ma ya kamata ya san wani abu game da mahaifiyarsa. Hisham ya kurɓi lemansa kafin ya ce, cewa za ta yi duk wanda ya sake cewa yana son baby na, ka bi su dukkan mamare su sai sun koma ja kamar tumatir. Imran ya ɗan yi murmushi kafin shi ma ce, sannan kuma ta ce dukkan su ka haɗa musu da Allah ya isa. Hakan yasa suka ƙyalƙyale da dariya gaba ɗayansu kafin kuma dariyar ta mutu a hankali. Yadda suka saba duk lokacin da suka tuna cewa babu ita ɗin. Kusan a tare suka cusa hannayensu a cikin gashinsu sannan Hisham ya ce, "Yaushe za mu je Najeriya? Yaushe za ku yi hutun summer?" "In the next 3 weeks. Then ka haɗa kayanka." Suna isa gida Hisham wayarsa ya fara lalubowa ya kira namba Sadiq. Bugu ɗaya, biyu, ya ɗauka. "Man, ya aka yi ne?" Cewar Sadiq daga ɗaya ɓangaren. Wanda shigarsa ɗakin inna kenan bayan ya dawo daga wajen aikinsa. Dan da a lokacin har ya gama masters ɗinsa a ɓangaren economics. A yanzu su ne samarin gidan Baffa shi da 'yan biyu. Duk sauran yayyinsa sun yi aure da 'ya'yansu. Anta Amarya kuma ta samu abin da take so. 'Ya'yanta ke juya kusan komai na harkar gidan. Dan da shi ma baffan tsufa ya kama shi, baya iya yin abubuwa da yawa. Cikin hirar da suka saba Hisham yake gaya masa cewa zai zo Najeriya nan da sati 3. Daga ƙarshe kuma ya ba inna da take ta miƙo hannu jin an ce Hisham ne akan waya. "Hey baby girl, ya kafar taki?" Imran na tsaye daga jikin dining, hannunsa ɗaya a aljihu, ɗaya kuma riƙe da mug ɗin kofi yana kallon Hisham. Yana iya jin magiyar inna ta cikin wayar, wadda kullum ba ta gajiya da ita kansu zo ta ga babanta. Ko da kuwa a yau suka je suka dawo, idan an sake waya sai ta ce su taimaka su dawo. A yanzu tsufa ya kama ta ƙwarai, don ko tafiya ba ta iya yi sai an kama ta. Hisham na ta dariya ta cikin wayar kamar ba shi ba yana tsokanarta. Imran ya ji wani sanyi a ƙasan zuciyarsa daga yadda yake kallonsa daga nan. Kaf duniya yanzu baya tunanin akwai abin da yake ƙauna sama da ɗan nasa. Dama Sa'ada ta riga ta faɗa. "Ina ji a jikina Ulfat, bebin nan alkhairi ne a gare mu. Ba zai taɓa zama irin tunanin da kake ba. Ina son shi sosai, Allah. Kuma kai ma na gaya maka, za ka so shi fiye da tunaninka, insha Allah." "That is true, Nuri." Ya faɗa a hankali yana kurɓar kofi ɗinsa. "So true," murya Jamil ta amsa a gefensa. Ya yi saurin juya ya kalle shi, sannan ya ja tsaki. "Jamil, don muna ƙasar Turawa fa ba haka yana nufin an daina sallama ba. Ko kuma ya kamata mutum ya daina tafiya zurfin tunani yana amsa sallama idan an yi ba?" Ya faɗa yana karɓar mug ɗin daga hannunsa. "Me ya kawo kama wai? Ba a yi sati da ka zo ba. An gaya maka haka ake shugabantar al'umma?" Jamil ya ɗage kafaɗinsa yana zauna akan dining ɗin. "Ya zan yi? Kewar ku ce kullum take kama ni."
Can ɗin babu wani abin gamsarwa, daga hukunci sai zartarwa. Ina ga ya kamata in canza tsarin abubuwa da yawa wallahi. Ko kuma ya kamata ka samu wadda za ta canza ka ba? Na sha gaya maka, lokaci yayi da wata za ta shigo cikin rayuwarka. Ya kamata ka yi aure. Imran ya faɗa yana zama shi ma akan kujerar da ke fuskantarsa. Shekaru 10 kenan baya da Jamil ya kasance shugaban nahiyar Muzaffar. Sakamakon kashe Sarifa da Imran ya da a lokacin da ya isa Muzaffar bai tarar da Nana a raye ba. Sarifa ta kashe ta bayan duk abin da ta tanada saboda ita. Bayan duk ɗawainiyar da ta yi mata, ta kashe mahaifiyarta sakamakon tsananin ƙullarta da ta yi da kuma son mulkinta. Wanda a lokacin kuma take fafutukar ganin yadda za ta ga bayansa shi da Jamil ɗin. Saboda haka a lokacin da ta gan shi, bata ɓoye masa komai ba na yadda ta kashe mahaifiyarta, saboda ta fahimci cewar ita Nanin ba ta da niyyar ɗaukar fansa a kansa. Sannan ta shiga ganin bayan matarsa kafin ta ƙaraso gare shi. Ta gaya masa duk abin da ya ji daga cikin habulan nan. Nani ta faɗa mata ne saboda kwantar mata da hankali, ba wai don haka komai yake a zahiri ba. Ta ce da gaske ne. Dan farko Nani ta ɗauko shi ne saboda wannan aikin da take so ya mata. Amma daga baya zuciyarta ta so shi tsakani da Allah. So irin wadda ita da take ɗiyarta ma bata yi mata ba. Saboda haka har a lokacin da ya hana ta dutsen Nil, zuciyarta ko kaɗan ba ta da nufin cutar da shi. Ta ce mata ne wai kawai za ta ƙyale shi, don ta san bayan wani ɗan lokaci zai dawo gare ta, don shi ɗin mai tsananin biyayya ne. Saboda haka a tunaninta na son faranta wa Sarifa ita ma, sai ta bata kusan dukkanin ƙarfin jikinta, sannan ta yi murabus ta naɗa ta a matsayinta. Wanda da wannan damar Sarifa ta yi ta kashe ta bayan kwanaki 2. Sannan ta shiga ƙoƙarin ganin bayan matarsa. Dan ta yi rantsuwa sai ta guntule farin cikinsa tukunna, kamar yadda suka hana ta ita ma, kafin shi ma ta kashe shi. Sannan ta zo kan Jamil da mahaifiyarsa Bama. Sai dai a lokacin ba ta da ikon kusantar su saboda ƙarfin dutsen Nil da ke cikin gidan da suke. Saboda haka daga nesa ta karanci halayen Sa'ada tsab da kuma mutanen da ke mu'amala da su. Da haka ta gano cewar hankalinta ya fi karkata ga Safiya, maman yarinyar nan Hidaya. Ta gaya masa cewar matar bata taɓa zama muguwa ba kamar yadda yake tunani a baya. Kawai dai bai yarda da ita ba ne saboda jikin shi da ya bashi alamar da bai iya ganewa ba a lokacin. Alamar cewa rayuwarsa za ta iya hargitsewa ne ta dalilinta. Saboda haka ta yi amfani da ita, ta shiga jikinta, ta je har ƙofar falonta ta buga Sa'ada kambun turas a cikinta. Wani abu da suke hukunci da shi wajen karya gaɓoɓin irin halittarsu. Sai a lokacin Imran ya fahimci Sa'ada ba ƙaramin ƙoƙari ta ba na iya tsaye da bugun zuciyarta har sanda Hisham ya fito duniya. Dan idan har za a buga irin halittarsu wannan kambun a gaɓoɓinsu ya kakkarye, ina ga an buga halittar bil'adama wadda take mai rauni. Shi yasa mummunar kisa irin wadda idan ido ya gani zai rikice, ƙwaƙwalwa ta hargitse, hankali ya tashi, ita yi wa Sarifa. A lokacin da take ganin ta yi ƙarfin da ba zai iya galaba a kanta ba. Ya kashe ta, amma bai daina farfasa halittar jikinta ba, har sai da Jamil ya janye shi da ƙarfin tsiya. Bayan nan kuma bai ƙara zama cikin hankalinsa ba tsawon watanni. Jamil ne ya tafa fafutukar kula da shi a duk lokacin nan, alhali ya karɓi sarautar nahiyar Muzaffar, domin shi kaɗai ne ya rage jinin sarautar da ya rage a cikin zuri'an Nani. Damuwa da depression kala-kala babu irin wanda bai shiga ya fita ba. Dan ba dan ɗaya ɓarin ruhinsa da ke jikinsa ba, ya tabbata da tuni zuciyarsa ta daɗe da bugawa ya mutu. Dan sai a shekarar da riƙon Hisham zai dawo wajensa ne, sannan ya samu ya fara dawowa hayyacinsa. Amma Allah ya sani, ya azabtu fiye da tunanin mai tunani. Kar ka damu, zan yi aure kwanan nan Yarima. Imran ya zara idanunsa a lokaci ɗaya, sannan ya matso da jikinsa ta kan tebul ɗin. Ka ce min mafarki nake Jamil. Kai ne yau kake faɗa kalmar aure da bakinka? Ya salam. You seriously need to tell me this. Wace ce haka? Kafin Jamil ya yi magana, Hisham ya taho da wani irin sauri da ya fi ƙarfin ganin idanun bil'adama, ya ɗane kan Jamil yana ihun murna. Hisham, so nawa zan gaya maka ka daina irin wannan saurin? Imran ya faɗa da ƙarfi, amma Hisham bai ko saurare shi ba. Ya dinga ƙyalƙyala dariya yana jijjiga Jamil, har sai da ya sauka daga kan kujerar suka dinga birgima a ƙasa. Sai ya yi murmushi kawai sannan ya janyo wayarsa ya kunna ta. Hoton Sa'ada tar ya bayyana akan sikirin ɗin. Ta limshe idanunta tana murmushi. Shi ma ya limshe nasa idan a hankali ya yi murmushi. I love you so much Nanne. Sunan da baya taɓa jin ya kira ta da shi tsawon rayuwarta. Allah ya miki gafara. To amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau dai mun kawo ƙarshen labarin Waye Shi, kuma mun ji komai, sannan ina ƙara ba ku haƙuri da ta'aziyya akan rashin Nanne da muka yi. Ba yadda muka iya ne, ƙaddarar labari ta fi soyayya da muke mata. Na gode, na gode, na gode. In ji marubuciya. To ni ma makaranciya ina daɗa ba ku haƙuri a kan rashin Nanne, domin ita mutuwa ta zama dole ne ko.
Muna so ko ba ma so, haka za ta zo. Ina fata kuma za mu kasance tare a labarinmu mai zuwa, wanda ina sa ran idan har mun sami yadda muke so za mu ci gaba da gobe na, da dai har yanzu marubuciya bata gama rubuta shi ba. Idan kuma ba mu samu ba, za mu shiga sabon labari kafin mu samu ta gama. Don ba na so in fara muku kuma in ƙara tsayawa kamar yadda muka yi a baya. Na gode muku da jimirin saurare. Hisham ya gama haɗa cereal daga can kan kanta, sannan ya ɗago bowl ɗinsa yana sha a hanya kafin ya iso gefen da Imran yake zaune akan couch ɗin falon. "Saura minti 10 bus ɗinku ta zo. Idan kai missing, sai dai ka zauna a gida. I'm not going out today." Imran da hankalinsa ke kan wata business magazine ya faɗa. Kala idanunsa da kuma sautin muryarsa kaɗai, shi ya sa Hisham ya fahimci irin yanayinsa. Wani yanayi da ya riga ya san shi tun zamanin ƙuruciyarsa. Yanayin da ke zuwa aƙalla sau uku cikin kowane satin Allah. Sannan yanayin da ke tafiya tare da gangarawar rayuwarsu. Yanayin da ke shaida masa cewar yau ya tashi da tunaninta, tunanin mahaifiyarsa, Nanne. A'a, to wai da ma ba na ce na gama labarin nan ba? Eh, na gama. To me ka ni yanzu? Au, so nake in sanar da ku cewa ba ku kaɗai kuke kewar nan ba. Imran ma yana kewarta har ƙarshen rayuwarsa. Sai mun haɗu da ku a labari na gaba.